Ya sani cewa zuwan Cani Nijar an samu canjijjika, canji, canje canje ma, ba wai canji ba, an samu canje canje waɗanda sun wuce misali. Saboda haka, bisa ga la'akari da waɗannan abubuwan da kuma wasu da nake suna wasu 'yan maganganu wanda ina kallon su kansu ba hurumin su ba ne ba, kuma su ba kowan kowa ba ne ba. To, salamu alaikum al'ummar Nijar gaba ɗaya, maza da mata, babba da yaro, masoya General Abdulrahman Tchiani. So ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda na ɗan fara magana jiya a live, so na ce insha Allahu, sakamakon wasu abubuwa da suke ɗan faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, so hakan ya fusata ni ko ya sanya ni na yi wani nazari ko wani tunani na cewar ya kamata ni ma in ce wani abu. Dalili ko haga Allah, ni bana daga cikin mutanen da suke cikin tafiyar Cani har ya zuwa jiya ko har ya zuwa kafin wannan lokaci. Me ya sanya yanzu na shiga cikin tafiyar Cani? Idan aka zo fage na faɗin gaskiya, to a faɗe ta. Duba da wannan al'amari ya sanya zan yi amfani da wannan damai, kamar yadda ne magana jiya a live. So ina so in shaidawa masoya General Abdulrahman Tchiani da masoya Nijar masu kishin Nijar, so ina so in shaida masa da cewa ni ma na shirya waƙa mai zafi. Ina so masoyan Cani maza da mata da ke faɗin duniya, ba wai iya Nijar ba, su nake so su biya kuɗin waƙar.